Kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce sojojin Najeriya sun hallaka mutane 56 yayin zanga-zangar EndSARS. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Dahiru Bauchi, ya yi kira da a kai zuciya nesa kan zanga-zangar EndSARS a ƙasar. An gabatar da bukukuwan tarbar watan Maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yankunan ƙasar nan daban-daban. Muna ɗauke da bitar jaridar Almizan wanda Abdullahi Sambar Cika zai gabatar duka a cikin shirin. Jama'a Assalamu alaikum, Halima Bashir ce za ta jagoranci shirin labarai da rahotannin Almizan TV na wannan rana. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce sojojin Najeriya sun hallaka mutane 38 yayin zanga-zangar EndSARS ranar Talata. Ƙungiyar ta ce bayanan da ta tattara sun tabbatar mata da cewa sojojin sun isa gurin da masu zanga-zangar suka taru a Lekki da misalin ƙarfe 6:45 na yammacin ranar Talata, suka fara buɗewa mutane wuta har zuwa ƙarfe 9 na dare. Mutanen da suka rasa ransu ta lamarin sun haɗa da 'yan dabar da Amnesty ta ce ana zargin gwamnati ta ɗauka hayarsu don tarwatsa masu zanga-zangar su 12. Kazalika Amnesty ta ce ta gano cewa an cire kyamarorin da aka tanada a wajen kafin ƙaddamar da wannan harin akan mutanen da aka kira masu zanga-zangar lumana da ke neman gwamnati ta tashi tsaye don sauke nauyin da suka ɗora mata. Ƙungiyar ta yi kira da a gudanar da sahihin bincike da zaƙulo mutanen da ke da hannu a kisan masu zanga-zangar domin su girbi abin da suka shuka. Amnesty ta ce daga fara zanga-zangar zuwa yanzu an hallaka mutum 56, sannan ta yi imanin cewa jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen shawo kan zanga-zangar da ake yi. Zanga-zangar EndSARS da aka ta yi a wasu jihohin Najeriya ta janyo asarori da dama, kama daga kan lalata gine-ginen gwamnati da ɓangarori masu zaman kansu a wasu jihohin, musamman Legas. Hukumomin sun baza jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma domin shawo kan lamarin, sai dai tashin hankalin ya ci gaba da ƙaruwa har a ranar Laraba da daren Laraba jami'an tsaro suka buɗe wa masu zanga-zangar wuta a Lekki da ke jihar Legas, abin da ya yi sanadiyyar jikkata mutane masu yawa. An ba da rahotannin samun asarar rayuka da dukiyoyin jama'a, amma da yake gabatar wa al'ummar jihar jawabi, gwamnan Legas Sanwo-Olu ya ce ba wanda aka kashe, sannan ya ziyarci waɗanda ke kwance a gadon asibiti don duba halin da suke ciki. Ana ganin buɗewa masu zanga-zangar wuta ya taimaka wajen ƙazantuwar halin da ake ciki musamman a jihar ta Legas. Masu zanga-zangar sun ƙona hedkwatan hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya da ke Legas, sai kuma gidan Mai Martaba Oba na Legas, gidan talabijin na TVC, sai gidan mahaifiyar gwamnan jihar da tashar motar Oyingbo inda suka cinna wa motocin wuta, sai katafaren otal ɗin Oriental da gidan jaridar The Nation, sai caji ofis na 'yan sanda guda 12, sai bankuna huɗu da ofishin Road Safety. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Dahiru Bauchi, ya yi kira da a kai zuciya nesa kan zanga-zangar EndSARS a ƙasar. A hirarsa da BBC, Shehun malamin ya ce zanga-zangar barazana ce ga zaman lafiya a Najeriya da ke fama da matsalolin Boko Haram da 'yan bindiga masu fashin daji da satar mutane. Sheikh Dahiru Bauchi ya ce ba a kashe wuta da wuta sai dai da ruwa, saboda yana kira ga gwamnati da ta sasanta da masu zanga-zangar sasantawa ta zaman lafiya ba ta ƙarfi ba. Ya ce akwai buƙatar gwamnati ta dinga lura da haƙƙin 'yan ƙasa da take mallaka, ta biya buƙatunsu, sannan ya yi kira ga masu zanga-zangar domin duk abin da suke nema ba za su samu ba ta hanyar zanga-zanga, sai dai ƙara lalacewar abubuwa. Ya ƙara da cewa yadda abubuwa ke tafiya ba zai haifar da ɗa mai ido ba a Najeriya, ya kamata gwamnati ta kiyaye. Ƙarshen labaran kenan, ga Hannatu Yusha'u Suleiman ɗauke da shirin rahotannin Almizan TV.
Jama'a Assalamu alaikum. Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa barkamu da sake kasancewa da ku a wannan shirin. A ranar Litinin ne 2 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1442 ɗaliban fudiyoyin yankin Bauchi tare da haɗin gwiwar wasu daga cikin Islamiyoyi sun gudanar da zagayen tarban watan Maulud a cikin garin Bauchi.
In ji wakiliyarmu Fatima M. Kabir.
An ɗauko muzaharar ne tun daga filin Kobi aka kuma zagayo zuwa filin Kobi domin gabatar da gasa kamar yadda suka saba duk shekara a cikin filin. Kowace makaranta tana yin fita ta musamman domin ganin cewa su suka lashe gasar, wanda hakan ba ƙaramin ƙayatarwa yake yi ba. An gabatar da muzahara tare da yin gasar lafiya ba tare da wata matsala ba. Sannan an raba kyaututtuka ga makarantun islamiyoyi da suka lashe gasar a wannan muzaharar. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga Bauchi.
Ba mu sallame ki ba Fatima M. Kabir, sai kin ba mu bayanin yadda da'irar Bauchi tare da dandalin matasan yankin suka shirya taron sa tutar Labbaika ya Rasulallah tare da zaman juyayi na tunawa da waƙiyar Zaria wanda aka gabatar da shi a muhallin Markas da ke Estate Bauchi. Fatima, bismillah.
Bayan buɗe taron da addu'a, sai Ittihadu suka gabatar da haza na juyayin tunawa da abin da ya faru a Zaria. Daga nan sai matasa suka gabatar da faretin girmamawa domin sanya tutar Labbaika ya Rasulallah cikin kabarori da salati ga fiyayyen halitta. Wakilin 'yan uwa na garin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, ya gabatar da jawabin rufewa. A cikin jawabinsa yana cewa waɗannan mutane suna nan suna ta hankoron ganin bayan su malam da harka baki ɗaya. To amma kuma dukkan alamu sun nuna kuma sun tabbatar da su malam da abin da suke jagoranta nan gani nan bari. Kuma insha Allah kowane kwana ɗaya da suke yi na tsare malam yana ƙara kunyata su ne da kuma ɗaga al'amarin su malam da jawo tausayawa ga al'umma ga su malam. A ƙarshe malam Yashi ya musu albishir da cewa idan cikin shekaru 6 cur ba ku iya gamawa da harka ba, to a cikin shekaru 2 da suka rage muku ma ba za ku iya ƙarasa harka ba. Taron ya kammalu cikin tsari ba tare da wata matsala ba. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga Bauchi.
Har yanzu dai muna yankin Bauchi, inda 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaki na yankin Kafin Madaki sun yi bikin ɗaga tutar Labbaika ya Rasulallah, kamar yadda wakilinmu Lawal Kafin Madaki ya bamu labari a wannan rahoton.
Bikin ɗaga tutar wanda aka yi shi a ranar Litinin 2 ga watan Rabiul Awwal Hijira 1442, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Oktoba 2020, ya gudana ne a harabar makarantar Fodiya da ke garin na Kafin Madaki. Kafin ɗaga tutar mai taken Labbaika ya Rasulallah, ɗaliban Fodiya sun gabatar da faretin girmamawa ga manzon rahama mai tsira da aminci. Daga nan sai aka sauke tutar Ashura ta Labbaika ya Hussein, kuma aka mai gurbinta da ta Labbaika ya Rasulallah. Bikin ɗaga tutar ya sami halartar al'ummar musulmi yankin tare da shauran ɗaliban Fodiyon yankin. Malam Bala Yakub shi ne ya gabatar da jawabi a madadin wakilin 'yan uwa na garin, Malam Hamza Muhammad Zangina. An yi dai taro lafiya, an wanye lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Kafin Madaki, jihar Bauchi a Najeriya.
A safiyar Lahadi ne 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah na garin Potiskum suka gabatar da muzaharar cikar waƙiyar Zaria shekaru 5. Wakiliyarmu ta Potiskum Maimuna Ayuba na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan uwan sun fito ne da safiyar ranar Lahadi domin gabatar da muzaharar nuna rashin amincewarsu da ci gaba da tsare jagoran harka Islamiyya Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah da gwamnatin Buhari ke ci gaba da tsare shi tsawon shekaru 5 ba tare da laifin komai ba. Muzaharar ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin wakilin matasa na garin Potiskum Ahmad Sa'id, wanda aka fara muzaharar daga junction ɗin tsohuwar kwata aka bi ta cikin kasuwa. Masu muzaharar suna yin slogan na a saki jagoransu ba tare da wani sharaɗi ba, kamar yadda kotu ta bada umarni a sake shi. An rufe muzaharar a kwaltan Tsalle Biyu, an yi muzaharar lafiya an kammala lafiya. A ƙarshe 'yan uwa suka koma gidajensu. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Potiskum, Almizan TV daga Potiskum, jihar Yobe.
Bayan babban kotu da ke birnin Kebbi ta yi watsi da shari'ar da masarautar Yawuri ta shigar akan zargin da ake yi wa wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki Hafizahullah na Yawuri, Malam Muhammad Sani Matawalle tare da 'yan uwa uku da ta'addanci. Malamin ya dawo Yawuri, inda da yammacin ranar aka tashi muzaharar domin kira ga gwamnati ta saki Sheikh Zakzaki. Ga wakilinmu na Yawuri Abdullahi Ibn Tanko da ƙarin bayani.
Kotu ta ce ta yi watsi da shari'ar ne domin masarauta ta kasa gabatar da kowace irin shaida a kan 'yan uwa. Bayan su Malam Sani sun shigo Yawuri, A wurin tarban ne aka ɗauki muzaharar ta'addancin da aka yi a Zaria a shekarar 2015. Muzaharar ta fara ne da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin Litinin 19 ga watan 10 2020, inda ta taso daga round na Tudun Gwamna, aka bi unguwar Yabo, ta biyo ta hanyar police station, sannan aka fito ta Liberia. Muzaharar ta samu halartar 'yan uwa da daman gaske, wanda ya haɗa da yara da manya, mata da maza, wanda sun fito ne ɗauke da fastocin Malam Zakzaki da kuma fastocin irin kisan gillar da aka yi a garin Zaria, inda aka kashe mutum sama da 1,000 a wannan shekara ta 2015, ciki har da yaran Sheikh Zakzaki guda uku, da kuma tsare malamin na tsawon shekara 5. Malam Muhammad Sani na Mutawalli shi ya rufe muzaharar. Cikin jawabin nasa ya yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala akan nasarar da suka samu a kotu, da ƙara gode wa dukkanin 'yan uwa da suka yi ta yin addu'o'i dare da rana, kuma ya bayyana dalilin fitowa wannan muzahara, sannan ya yi bayani dalla-dalla akan irin kisan gillar da aka yi a Zaria. Bayan jawabin ne aka sanya tuta na Labbaika ya Rasulullah, sannan ya jaddada kira ga gwamnatin Buhari da ta gaggauta sakin Sheikh Zakzaki da Malama Zina. A ƙarshe aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Ibn Tanko, Almizan TV daga Yawuri, jihar Kebbi a tarayyar Najeriya.
An gaida Hannatu Yusha'u, yanzu kuma zan miƙa ku zuwa ga Abdullahi Sambar Tufa wanda zai gabatar da bitar jaridar Almizan ta makon nan. Abdullahi, gare ka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na sharhin jaridar Almizan wanda ni Abdullahi Sambar Cifa zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da jarida ta ranar Juma'a 6 ga watan Rabiu Awwal shekara ta 1442. Jaridar tamu tana ɗauke muku da labarurruka masu dama a wannan makon. Kanin labaran jaridan ta wannan makon shine zanga-zangar EndSARS ta zama tarzoma, sun samu goyon baya daga ƙetare. Me yasa gwamnatin Neja ta kasa hana mahara kai hari Galadima Kogo? Gwamnatin Sudan za ta miƙa Umar al-Bashir ga kotun ICC. Shekara 5 da waƙi'ar Zaria. Domin sanin yadda aka cika shekara 5 da abubuwan da aka kawo a wannan jaridan, sai a duba shafi na 20, labarin yana nan. Daga shafi na farko na jaridan Almizan ɗin, bari mu tafi kai tsaye shafi na 7. A shafi na 7 akwai wata intabiyu da aka yi mai taken "Tare muka je muzaharan Ashura da Shahid Muhammad". Domin sanin wanda ya wannan maganar, labarin yana nan a shafi na 7. Daga shafi na 7 bari in tafi kai tsaye zuwa ga shafin nan mai farin jini na Alƙalami Kafureza tare da Ibrahim Muhammad Gamawa. A wannan satin ya kawo muku wata makala, "Zanga-zangar Najeriya, buzun kura baya razana zaki". Domin samun cikakken wannan makalan yana nan a shafi na 15 a cikin jaridar. Daga shafi na 15 sai kuma shafi na 17. A shafi na 17 filin nan ne naku mai farin jini na tsokaci tare da Haruna Uba Jahun. A wannan satin shi ma ya kawo wata makala ne akan zanga-zangar da ake yi na EndSARS mai taken "Kadangaren bakin tulu". Domin samun cikakken wannan makalan yana nan a shafi na 17. Daga shafi na 17 bari in je kai tsaye zuwa shafi na 21 wanda yake ɗauke muku da filin nan na canjin suna. A wannan makon filin yana ɗauke muku da canjin sunan da kuka aiko mana. Domin samun canjin sunan da ka aiko, sai ka duba shafi na 21. Daga shafi na 21 sai shafi na 24, wato shafin ƙarshe na ita jaridan. A wannan shafin akwai labarurruka, amma ɗaya daga ciki akwai labari mai taken cewa suwa suka harba Injiniya Hassan Sabo a ƙofar gidansa. Domin jin waɗanda suka harbe shi a ƙofar gidansa, labarin yana nan a shafin jarida ta ƙarshe ta jaridar. Da wannan shafin ƙarshen na kawo muku ƙarshen wannan bita na jaridar Almizan wanda ni Abdullahi Sambar Cifa na kawo muku.
Da wannan bitar jaridar Almizan shirin namu na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen ganin nasarar aikinmu na yau, Halima Bashir ke cewa ku tare mu a shiri na gaba.